إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Malam, na saurari bayanin ka dangane da haɗa sallah wancan makon, kuma na gamsu da bayaninka 100%. Tambaya na ita ce, shin mai ya kamata mutum ya yi idan ya samu kansa amina ne a halin haɗa sallah ba tare da an cika sharuɗa ba? Na'am. Wato an haɗa sallah kuma yana ganin wannan sharuɗan bai yi ba. A shawarar da nake baka, ka bi sallah. Akwai wani lokaci Sayyidina Malam Sayyidina Umar ne ko Sayyidina Usman da suka je a Makka wajen hajji. Abdullahi ibn Mas'ud ko yana da ra'ayin cewa ba za a haɗa sallah ba ko? Shi kuma Sayyidina Usman ya haɗa sallah. Sai da aka gama kuma sai bi shi, sai aka tambaye shi me yasa ka bi shi, sai ya ce ba wai dan na yarda da ra'ayin shi ba, amma saboda haɗin kai, haɗin kai rahama ne, rabuwa azaba ce. Don haka irin yadda wasu ke yi, ana haɗa sallah saboda suna ganin bai kamata ba, sai su zo sai su fita, bai kamata ba. Ka bi sallah ɗin, shi malamin sama shi ku zauna da shi, ka je ka haɗa abin nan reference ɗinka, ku zo ku yi zama na fahimta na ilimi da shi, zai iya fahimta. Ya fi da ya ji an ce fita kake yi, to gobe ko ka nemi audience da shi bai ko zama da kai, dama ɗan adawa kake, ko ba haka ba? In kuma mutanen unguwa ne suke matsa ma malami ya zo a abin nan, kun gane ko? In ba haya kake ba a unguwar, da in haya kake ana za a haɗa ma landlord ɗinka shi da kai. In ba haya ba, in landlord kake, nemi audience ɗin ka zo meeting na unguwa ka a yi tabling ɗinta. Kun gane ko? A yi zama na fahimta. In ma wani malami za a iya gayyatowa, ila in za a meeting na kwamiti na masallaci, sai a gayyato wani malami wanda alal akalla kusan kowa ya yarda da ilimin shi da kuma yana da respect abin nan, ya zauna ya baku abin nan game da sallah. Don haka ina ganin ka bi sallah din, su kuma wannan shawarwarin sai a bi su. Fatar Allah ya samu dace.